'Yan kudancin Najeriya za su yi mulki na tsawon shekaru 4 ne a kujerar shugabancin Najeriya, sai su miƙa kujerar zuwa ga yankin arewacin Najeriya, ita ma ta shekaru 4, jimillar shekaru 8 kenan. A tsarin da jam'iyyar NDC ta fitar a wannan rana ta ranar Asabar. Jam'iyyar da ta gudanar da babban taronta na ƙasa a birnin tarayyar Abuja a yau Asabar 9 ga watan 5 na shekarar 2026 ta ayyana tsarin mulkin karɓa-karɓa a tsakanin kudu da arewacin Najeriya. Wannan tsari yana zuwa a daidai lokacin da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Peter Obi suka shiga cikin jam'iyyar ta NDC a makon da ya gabata. Wanda a taron da ta gudanar shugabancin jam'iyyar ya amince da wannan tsari na karɓa-karɓa da za a yi da juna, inda jam'iyyar ta fitar da tsarin mulki zai yi shekara 4 ne, tenuwa ta farko a hannun 'yan kudu, ragowar tenuwa hudun kuma a miƙa ta ga hannun ɗan arewa domin arewacin Najeriya su cike shekara ta hudun, jimillar shekara 8 kenan a tsarin ta bisa adalci kamar yadda ta ambata. Wanda tuni zuwa yanzu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya amince da wannan tsari na karɓa-karɓa tsakanin kudu da arewa da za a raba waɗannan shekaru. To amma koya kuke kallon wannan tsari da kuma irin tasirin da zai yi? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.